بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana daren Asabar ne da ya daidai da 29 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shekara 1439, wanda ya daidai da 16 ga watan Fabrairu shekara ta 2018. Idan jama'ar musulmi ba mu manta ba, muna nan cikin Kitabu Tahara, wannan littafin mai albarka na al'imamu Ahmad ibn Shu'aib, al'imamu Nasa'i, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. A inda muke matattaran suke bayani dangane da ainihin tsarki da duk abin da yake da alaƙa da ainihin tsarki. A wancan satin da ya gabata mun tsaya a babu tauqitu fi zalik, a inda Imamun Nasa'i ya ta kawo fitra, irin tsarin da Allah madaukin sarki halicci mutum akai, yake son kowa ya gudanar da ainihin rayuwar shi akai. To shine al-Imamun Nasa'i ya ainihin ci gaba da ambato wa'annan tsare-tsaren na aske gashin baki, aske ainihin gashin mara, aske gashin hammata, da aske kumba, yanke kumba, da kaciya, da asuwaki, da abubuwa makamantan wannan. To a yau za mu tashi inda Alimamun Nasa'i zai kawo mana shin kwana nawa ake son mutum ya bar ainihin kumban shi, kwana nawa ne kuma ake son mutum ya bar gashin bakinsa, kwana nawa ne ake son mutum ya bar ainihin wato gashin hammata ko gashin mara kafin ya aske. Ma'ana kwanaki nawa ne idan suka cika wajibi ne dole dole sai mutum ya aske ainihin gashin mara da gashin hammata da ainihin datsa gashin baki da kuma yanke kumba. To shine zai kawo mana hadisi dangane da wannan insha Allah ta'ala. Al-Imam an-Nasa'i ya ce babun at-tawqitu fi zalik, babun da yake bayani dangane da ainihin sanya lokaci game da haka. Ai hadha babu dhikrul hadith ad-dal ala tawqit fi isti'mal qisal al-fitra. Wannan babi ne wanda yake zai ambaci hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuni akan ainihin lokacin da ake son mutum ya gusar da abubuwan da suke fitowa a jikin shi wanda suka wuce tsarin da Allah maɗaukin sarki halicci mutum a kai. To a larabci in an ce alwaqtu, sukan ce at-tawqitu, sukan ce waqata tawqitan, bi ma'ana haddada, abin da aka mai iyaka, abin da aka mai iyaka. Akwai iyakan da aka sama wanda ba a son ka wuce nan. Akwai kwanakin da ba a son ka bari kumbarka ya wuce, akwai kwanakin da ba a son ka bari gashin bakinka ya wuce, akwai kwanakin da ba a son ka bari gashin hammatanka ko gashin maranka ainihin ya wuce ba tare da ka aske su ba. Idan ka bari suka wuce, to ka aikata haramun kuma za ka samu zunubi a kai. Idan kuma ka aske, za ka ainihin samu ladan aiki da wannan shari'a. Dan mun karanto hadisan a baya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ainihin cewa uful liha, ku ainihin cika gemu, wa qassu shawarib, ku datsa gashin baki. Kaga wannan duk umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To ka'ida kuma ta malaman usul shine idan shari'a ta yi umarni, idan Allah maɗaukin sarki ya ba da umarni a Qur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a cikin hadisi, to wannan umarnin yana da hukuncin wajibi ne. Sai dai in an samu wani dalilin da zai tayar da wannan umarnin daga wajibci ya zama mustahabbi ko ya zama wani abu makamancin wannan. Da haka duk wanda ya aikata wannan kafin wannan lokacin yayi, to zai samu lada a kai, wanda kuma bai aikata ba zai samu ainihin zunubi. Allah mu ɗauke sarki ya taimake mu. To shine al-Imam an-Nasa'i ya ce qala akhbarana Qutayba qala haddathana Ja'far huwa ibn Sulaiman an Abi Imran al-Jawni an Anas bin Malik قال وقت لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في قص الشارب وتقليم الأظفار وحلق العانة ونتف الإبط ألا نترك أكثر من 40 يوما. وقال مرة أخرى: 40 ليلة. Al-Imam An-Nasa'i ya ce qala akhbarana Qutaybah ibn Sa'id, ya ce malamina mai suna ainihin Qutayba ibn Sa'id As-Saqafi Al-Baghlani, Abu Raja'in kenan, ɗaya daga cikin manyan malaman al-Imam An-Nasa'i, wanda shine kusan malamin Imam An-Nasa'i na farko wanda ya fara karatu a wajen shi. Yace ya bani ainihin hadisi, shi kuma ya samo shi daga malamin shi Ja'far ibn Sulaiman Ad-Dubai, Abu Sulaiman Al-Basri. Shi kuma malam Ja'far ibn Sulaiman Abu Sulaiman Al-Basri ya ce ainihin malamin shi Abu Imran Al-Jawni ya ainihin bashi hadisi, Abdul Malik ibn Habib Al-Azdi. Shi kuma Abu Imran Al-Jawni yake cewa an Anas ibn Malik, ya karbo daga Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma boyi boyin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ɗaya daga cikin sahabban da suka fi kowa yawan hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai Anas ibn Malik, akwai Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhrin ko Abdullahi ibn Sakhrin, akwai Aisha, Allah ya kara mata yarda, ainihin akwai Abdullahi Ibn Umar. Wa'annan suna daga cikin sahabban da suke da ainihin yawan hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas ibn Malik tarjama shi ta ainihin gabata a hadisin da muka karanta na shida, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce. To kafin mu shiga matanin maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, idan za mu ainihin kalli wannan isnadin kamar yadda tsarin karatun nan yake gudana, za mu ga mutane guda huɗu ne tsakanin Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan isnadi yana daga cikin ruba'iyatul musannif, wanda mutum huɗu ne tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da al-Imam Nasa'i, kuma shine isnadin da yafi kowanne ainihin ƙarancin mazaje na Imam Nasa'i. Imam Nasa'i isnadin da yafi kowanne ƙarancin mazaje shine mutum huɗu. Aka samu mutum huɗu, aka samu biyar, aka samu shida. Mun karanta wa'insu a baya wanda suke ainihin shida. Malaman hadisi suna son irin wannan saboda ya fi kusa zuwa ga ainihin gaskiya. Amma duk isnadin da ya tsawo ya zama wane ko kai ne yanzu wani ya zo ya baka labari ya ce wane ya gaya mai, wane ya gaya mai, aka yi ta yawo da magana, sai kaga ta fi kusa zuwa ga ƙarya. Amma duk maganar da wane ya gaya mai, ya gaya mai, wane ya gaya mai, wane kuma a gaban shi aka yi, kaga wannan ya fi kusa zuwa ga ainihin gaskiya. Al-imam al-Bukhari, Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, yana da isnadin da mutum uku ne tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum uku tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Nasa'i mutum huɗu tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda wannan hadisin shine hadisi na biyu wanda aka samu irin wannan isnadin a wannan littafin tun daga farkon littafin. Na biyu, dukkanin wa'annan mazajen amintattu ne tabbatattu wanda ana karɓar riwaya su, kuma dukkanin su mutanen Basra ne, sai dai ainihin malamin shi Qutayba ibn Sa'id da al-Imam al-Baghlani. Sannan ainihin sahabin da ya rawaito wannan hadisin, Anas ibn Malik, yana daga cikin sahabbai guda bakwai wanda suke da yawan hadisai. Ya rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi 2286 kamar yadda ya gabata. Sannan akwai siga ta akhbarana ainihin a farkon wannan hadisin, akwai siga ta haddathana, akwai siga ta ainihin an'ana. An Anas bin Malik, an karɓo daga Anas ibn Malik, Allah madaukin sarki ya ƙara mishi yarda. Anas ibn Malik ya ce waqata lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare sa ya ainihin sanya mana lokaci. Ma'anar ya sanya lokaci, ya ƙayyade, ma'ana ya iyakance lokaci, ya sanya wata iyaka wanda ba a san duk wani musulmin da ya imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari wa'annan kwanakin su wuce ba tare da ya yanke kumba ba, ba tare da ya rage gashin baki ba ko ya aske, ba tare da ya aske gashin mara ba, ba tare da ya aske gashin hammata ba, da ainihin abubuwa makamantansu. Mun gane wannan da kyau. Wannan shine abin da Anas ibn Malik ainihin ya ce. Anas ibn Malik ya ce fi qassu sharib, dangane da datsa ainihin gashin baki, wa taqlimul azfar, da yanke kumba, wa halqul ana, da aske gashin mara, wa natful ibti, da aske gashin hammata. To an samu wa'insu diwayoyi na wannan hadisi wanda al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Dhuhli al-Shaybani ya rawaito a cikin Musnad.
Wanda ya zo da wuƙita lana, wuƙita lana mabniun lil majhul, an sanya mana lokaci dangane da ainihin datsa gashin baki, yanke kumba, aske gashin mara, aske gashin hammata. An sanya mana kada mu wuce mafi yawa, kada mu wuce ainihin fiye da kwana 40, ma'ana kada mu wuce kwana 40. Mun gane? Wanda malamai za su zo su tattauna akan ainihin wannan sabanin riwayar da ainihin aka samu. Allah na tuka aksara min 40 yawma, kada mu wuce kwana 40. To al-Imam an-Nawawi Abu Zakariya Sharafuddin a cikin littafin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab da sharhin Sahih Muslim al-Minhaj sharhin Sahih Muslim yake cewa abin da wannan hadisin yake nufi shine ma'anar shi kada ainihin musulmi ya bar gashin bakin shi ko kumbar shi ko gashin hammata ko gashin mara ya wuce fiye da kwana 40 ba tare da ya yanke ba. Wannan shine abin da hadisin yake nufi. Kuma hadisin ya zo ne yana yin nuni akan cewa wajibi ne duk wani musulmi kafin kwana 40 ya yi ya tabbatar da ya yanke kumbar shi ko ya aske gashin mara ko ya aske gashin hammata ko ya ainihin rage gashin ainihin baki. Wanda duk wannan al'imamun Nasa'i in ban manta ba ya ɗauki kowane ɗaya daga cikin wannan ya ƙulla mai babi. Ya ɗauki aske gashin mara ya ƙulla mai babi. Mun karanta babin a baya, mun ainihin tattauna matsala. Ya ɗauki rage gashin baki ya ƙulla mai babi, wanda malaman sun kasu kashi biyu. Akwai malaman da suke ganin cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qassu sharib, za a ainihin rage gashin baki ne, ba wai za a yanke shi ne gaba ɗaya ba. Akwai kuma riwayar da ta zo da ainihin aske gashin baki, aske gashin baki, sai wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa askewa za a fitar da shi gaba ɗaya a cire shi. To duk al-Imam Nawawi ya kawo, kuma in ban manta ba muka ce duk wanda mutum yayi yayi, saboda duka hadisan sun tabbata, duka hadisan ainihin sun inganta. To wannan fa'ida ba inda aka samu wannan fa'ida sai a wannan littafin na al-Imam Nasa'i. Ba inda aka samu wannan fa'ida, ba inda aka samu mas'ala guda ɗaya a kacancana ma ita, a rarraba ma ita, a kacancana ma ita, ana kawo ma dalilanta, ana ƙara ma bayaninta, sai a littafin al-Imam Nasa'i. Shine maziyar da ya keɓanta da shi shine tafrihin fiqh din da malamai suke magana. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. To wannan shine dangane da ainihin abin da al-Imam Nawawi ya faɗa, kuma Muhammad ibn Ali ash-Shawkani shi ma ya faɗa ainihin kwatankwacin ainihin wannan magana. Matsalolin da za mu iya fitarwa a wannan hadisi mai albarka, na farko hadisi ne na Anas ibn Malik, hadisi ne ingantacce tabbatacce. Na biyu, al-Imam Nasa'i ya fitar da shi a lamba hadisi na 14 a cikin wannan littafin nashi al-Mujtaba, sannan ya karanta da shi a lamba hadisi na 16 a cikin Sunan Kubra. Na uku, akwai manya-manyan malaman hadisi da suka fitar da wannan hadisin a cikin tafansu. Na farkon su shine al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin a Kitabut Tahara a cikin Sahih Muslim. Banda al-Imam Muslim, an samu al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Az-Zuhli Ash-Shaybani ya fitar da shi a cikin Musnad. An samu ainihin al-Imam Tirmidhi ma ya fitar da shi a cikin Kitabul Istizan a cikin Al-Jami'u Tirmidhi. Mas'ala ta gaba, malamai sun yi ainihin magana dangane da riwayar da ta zo da wuƙita lana, an sanya mana ainihin lokaci, da kuma riwayar da yanzu muka karanta wanda Anas ibn Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyakance mana kada mu wuce kwana 40 dangane da ainihin rage gashin baki da aske gashin mara da kuma ainihin aske gashin hammata. To malamai dai sun tattauna akan cewa duk waɗannan ainihin riwayoyin sun ainihin tabbata. A cikin isnadin ne akwai wani wanda yake da suna Sadaqa ibn Musa, wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar da isnadin shi ta wannan hadisin. To malamai kuma irin su Yahya ibn Ma'in, Abu Zakariya, Imam al-Jarh wa Ta'dil, irin su al-Imam an-Nasa'i shi da kanshi, irin su al-Imam Ahmad, irin su al-Imam Abu Zur'a, irin su al-Imam Abu Hatim da makamantansu, duk sun yi bayani akan cewa ainihin hadisan shi ba a karɓar hadisan shi. Kenan wannan hadisin da muka karanta bai inganta ba. A sai malamai suka ce hadisin ya inganta, hadisin ya inganta saboda ya samu ainihin mutaba'a mai ƙarfi daga Abu Imran al-Jawni, da haka hadisin ya tabbata. Mun gane wannan da kyau. To akwai fa'idoji da yawa wanda suke makalkale da wannan hadisin wanda malam bai kawo su a wannan littafin ba.
Na farko, idan mutum ya bar gashin baki, ma'ana gashin baki, gashin da yake fitowa a leɓen shi na sama, da gashin mara da gashin hammata da kumba suka wuce kwana 40, akwai illar da ainihin za su haifar. Wanda yake son ya san illolin abubuwan da wayannan za su haifar, saurara katukan da muka yi na 10 da na 9 da na 8 da na 7 da na 6 da na 5, duka akwai karatukan a nan. Idan ka saurara za ka ji irin illolin da barin gashin baki ya daɗe ya yi yawa a baki yake haifarwa, irin illolin da ainihin barin gashin hammata ya yi yawa ya tari da yawa har ya dinga haifar da dauɗa da wani irin zufa haka da wani wari na musamman yake haifarwa, irin illar da gashin mara yake haifarwa, irin illar barin kumba yake haifarwa. Duk mun yi bayanin wannan gaba bayan gaba. Dan Imam Nasa'i ya kulla ma kowanne ainihin babi. Kenan idan aka samu wani irin yanayi wanda mutum ya kai kwana 30, wata ɗaya, wata ɗaya da kwana 5, wata ɗaya da kwana 10, ko kwana 20 bai aske wa'annan abubuwa bai gusar da su ba, kenan ba su cutar da shi cutar wanda aka yi bayani a baya ba. Amma matuƙar ya kai wannan kwana 40 ɗin ya ƙara ko da kwana ɗaya ne, to wannan cutarwar za ta fara amfani, za ta fara aiki. Mun gane wannan da kyau? Cutarwar za ta fara aiki, cutarwar za ta fara ainihin amfani. To shi yasa al-Imam Nasa'i ya ainihin ambaci wannan ainihin fa'idar a cikin wannan hadisin kamar yadda ainihin muke gani. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mas'ala ta gaba dangane da wannan shine barin gashin baki yayi yawa kamanceceniya ne da Kiristoci da Yahudawa, musamman sarkin ƙasar ainihin Farisa Kisra, an samu yana barin gashin bakin shi ya yi tsawo har ya dinga nannaɗewa, sannan yana aske gashin gemun shi gaba ɗaya yana askewa, ba barin komai. To kenan barin gashin baki alama ce ta me? Ta kafirai da Yahudawa da wanda ba su imani da Allah madaukakin sarki ba. Kuma ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsoratar da bayan Allah game da kama da Yahudawa da kafirai da ainihin Kiristoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tattabi'anna sunna man kana qablakum hazwa al-quzzati bil quzza. Annabi ya ce wallahi za ku bi hanyar wanda suka gabace ku daura da daura daura, suna cire kafa kuna sawa, suna cire kafa kuna sawa. Shi yasa yanzu zaka ga wani musulmin ya aske gemun shi amma ya bar ainihin gashin baki. Yanzu akwai musulman da yawa wanda suke barin kummansu suna yin kwalliya da shi, mata wasu maza. Akwai wanda suke aske ainihin gashi, akwai wanda yake barin gashin gemu ba dan aiki da sunna ba sai dan gayu. Saboda an samu wani mawaƙi a America ya bar gashin gemu, ya yi wani irin style na musamman na aski, shi ma sai ya bar irin wannan gashin gemu a je a nan irin wannan aski. Kaga wannan yanzu kuma barin gashin gemun da ya ne haramun ne, haramun ne. Mun gane wannan da kyau? Kamar wanda ake musu rasuwa ne, akwai ƙabilun da an musu rasuwa sai su bar gashin gemu su yayi yawa, gemu su ya cika, da an gani kawai an san cewa wannan an mai rasuwa da yana cikin bala'i, yana cikin musiba. Yanzu wannan barin gashin gemun da zai samu lada zai samu lada ba, hasali ma yana samun ainihin zunubi ne. To duk wannan shi yasa shari'a ba ta son. Ga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khalaful Yahuda wal nasara, khalaful mushrikin, qassu shawarib wa u'ful luha. Ku saba ma ainihin mushrikai, ku saba ma Yahuda da Kiristoci, ku datsa gashin baki ku cika ainihin gemu, ku datsa gashin baki ku ainihin cika gemu. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani a cikin hadisin da al-Imam Bukhari ya rawaito cewa al-mar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah. Idan ya zan kafirai suna barin ainihin gashin baki sannan kuma suna aske gemu, kai ma sai ya zan kana barin gashin baki kana aske gemu, to wannan biyayyar da kake musu ya nuna akwai wani nau'i na soyayya na musamman da kake musu, dan ba za ka bi wanda baka so ba. To almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Wani balaraban kauye ne ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nesa. To mutanen kauye dama galibi ba su da ilimi, to ba su da kan gaba. Sai ya fara ihu, Muhammad, ya Muhammad, ya fara kiran suna Annabi sallallahu alaihi wasallam gatsai haka, babu ya Rasulullah, babu ya Nabi Allah.
Sahabbai da suka zo kusa da shi sai suka daka mai tsawa, dan me zaka dinga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan kira? Sai ya ce almar'u yuhibbu alqawma wa lamma yalhaqu bihim. Mutum yana son mutane kuma ya haɗu da su, dan me ba zai yi ihu ya kira su tun daga nesa ba ya dinga jin daɗi? Sai Annabi ya ce ku ƙyale shi, almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so a ranar kiyama. To duk wannan suna daga cikin abubuwan da wajibi ne sai an ainihin nisance su, suna daga cikin abubuwan da wajibi ne sai an nisance su. Allah madaukin sarki ya taimaka. Sai al-Imam an-Nasa'i ya ce babu ihfa'u sharibi wa i'fa'u liha, babin da yake magana akan ainihin aske gashin baki da kuma cika gemu, a bar gemu yayi yawa ya cika. Wannan yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan yana daga cikin ainihin musulunci. To wannan babi ne wanda al-Imam Nasa'i ya kulla, wanda zai ainihin ambatan mana mas'ala dangane da yanke gashin baki da kuma ainihin cika gemu, wanda mun karanta makamantan wa'annan hadisan a baya. Al-Imam Nasa'i ya ce qala akhbarana Ubaydullah ibn Sa'id qala haddathana Yahya huwa ibn Sa'id an Ubaydillah قال أخبرنا نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أعفوا الشوارب وأعفوا اللحى. Wannan hadisi ne da aka samu daga Ubaidillah ibn Sa'id. Al-Imam Nasa'i ya ce akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id, malam mu mai suna Ubaidullah dan Sa'id ya ba mu ainihin hadisi, Ibn Yahya al-Yashkuri Abu Qudama as-Sarakhsi, mutumin ƙasar Naisabur, ainihin wani gari ne a ƙasar Iraq, shi ya ba su al-Imam Nasa'i wannan hadisi. Shi kuma ya ce Yahya ibn Sa'id al-Qattan al-Basri, malamin shi Yahya ibn Sa'id al-Qattan al-Basri shi ya bashi wannan, shi ya bashi hadisi, wanda wannan malami ne bujimin malami, babban malami, wanda malamai ma suna jin shi a ransu cewa suna ainihin jinjina ma malantar shi. Shi kuma ya samo daga Ubaidillah Ibn Umar ibn Hafs, shi kuma ya samu daga Nafi bararren bawa Abdullahi Ibn Umar, Abu Abdullahi al-Madani, wanda shi ma fiqa ne sabt, amintacce ne kuma ainihin tabbatacce ne, ana karɓar riwayarsa. Shi kuma ya samu daga ainihin mai gidan shi Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab al-Adawi Abu Abdurrahman, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. Abdullahi Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa uhfu shawarib wa u'fu luha, ku ainihin datsa gashin baki, ku cika ainihin gemu. To wannan hadisi ne wanda a cikin isnadin shi akwai mutane biyar tsakanin Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka yana daga cikin khumasiyatul musannif. Na biyu, dukkanin su ainihin amintattu ne tabbatattu, kuma manya-manyan malaman hadisi ne wanda ana karɓar riwayar su. Hasali ma su ne suke cewa ka karɓi riwayar wani, a karɓi riwayar wani, irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan, su ne a cikin wannan isnadin. Sannan akwai riwayar tabi'i daga tabi'i, Ubaidullah tabi'i ne, ya yi riwaya daga ɗan uwan shi tabi'i Nafi', Nafi' bararren bawan Abdullahi Ibn Umar. Sannan akwai ɗaya daga cikin ainihin sahabbai wanda suke masu suna a Abadila, wanda ake kiransa Abdullahi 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 Ibn Umar. Al-Imam Suyuti ya kawo sa a cikin Alfiya inda yake cewa wal bahru wa Ibn Umar wa Amru wa ibn Zubair fi ishtiharin yajri dun ibn Mas'ud lahum abadila wa ghallatu man ghayra hadha malala. Akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, akwai Abdullahi ibn Mas'ud. Duk wa'annan ana kiransa ainihin Abdullahi. To Abdullahi Ibn Umar, Allah madaukin sarki ya kara mishi da ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ukfu shawari, ku datsa gashin baki, ku ainihin cika ainihin gemu. Wanda shi ma al-Imam an-Nasa'i ya tattauna babi na musamman dangane da ainihin yanke gashin baki wanda mun karanta a baya. Dangane da cika gemu akwai matsaloli da yawa dangane da ainihin cika gemu. Al-Imam Ibn al-Asir a cikin littafin An-Nihaya fi Gharib al-Hadith ya faɗi cewa idan aka ce i'fa a larabci ana nufin cikawa, a bar abu ya cika ainihin yayyawa, kada a datse shi, shine abin da hadisi yake nufi. U'ful liha, ku cika ainihin gemu, ku bari gemun ku ya cika yayi yawa.
Saboda wurin cika gemu akwai fa'idoji da yawa. Na farko, akwai tantance tsakanin namiji da na mace. Da an kalli namiji an san namiji ne, an kalli na mace an san na mace ne. Na farko kenan. Na biyu, akwai fa'ida ta samun lada wajen koyi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnar annabawa, da kuma saba ma Yahudawa da kafirai wanda suke datsa, suna asin gemunsu, suna barin gashin baki. Sannan na uku, akwai kwarjini. Duk mutumin da yake da gemu ya bar shi dan sunna, ya bar shi dan imani, zaka ga yana da kwarjini, yana da karisma, yana da haiba. Mun gane wannan da kyau? Hatta wanda ba musulmai ba, sun haɗu da shi sai sun dinga ji a ransu cewa yanzu suna tare da wani mai imani, saboda ya bar gemu, saboda ainihin ya cika gemu. To duk wannan suna daga cikin ainihin dalilin da, kaɗan daga cikin dalilin da yasa shari'a take cewa ainihin a bar gemu, kada a yanke gemu. Mun gane wannan da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce u'ful luha, ku cika ainihin gemu. Akwai matsaloli da yawa dangane da ƙarƙashin cika gemu. Shin wani tsawo ne idan gemu ya za a iya askewa? Shin ko akwai yadda tsawon da in gemu ya za a iya askewa? Dan akwai mutanen da aka gani a ƙasar Indiya da wasu ƙasashe aka ga gemun su yana kaiwa kusan cibiya saboda tsawo. Na farko kenan. Na biyu, wasu abubuwa ne suka haramta a yi akan gemu? Akwai su sun kai wurin guda bakwai wanda haramun ne a yi ma gemu. Wasu abubuwa ne suka halatta a yi ma gemu? Sannan shin ana aske gemu ne ta faɗin shi da tsawon shi, ko a ta faɗin shi kaɗai, ko ta tsawon shi kaɗai? Me malaman mazhabobi suka ce dangane da gemu? Kamar mazhabin Hanabila, kamar mazhabin Ahnaf, kamar mazhabin Malikiya, kamar mazhabin Shafi'iyya, kamar mazhabin Zahiriya sai Ibn Hazm. Sannan malaman musulunci na wannan zamanin irin su Muhammad Nasiruddin Albani, irin su Al'alamatul Jazira Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, irin su Salih ibn Abdullahi Fawzan, irin su Abdurrahman ibn Jibrin da Abdullahi bin Baz, me suka ce dangane da hukuncin barin gemu ko aske ainihin gemu? Mun gane wannan da kyau? To duk za mu ji ainihin wannan matsalolin a hankali a cikin wannan hadisin insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Mas'ala ta farko, wannan hadisi ne na Abdullahi dan Umar wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, haka al-Imam Muslim ya rawaito shi. Da haka wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suka fi kowanne inganci, sai dai irin shi. Mun gane hadisin da ya fi kowanne inganci shine hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan sai hadisin da ainihin Bukhari ya rawaito Muslim bai rawaito ba. Sai hadisin da Muslim ya rawaito Bukhari bai rawaito ba. Sai hadisin da aka rawaito a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Sai hadisin da aka rawaito a bisa sharaɗin Bukhari, sai hadisin da aka rawaito a bisa sharaɗin Muslim, sai hadisin da ya inganta wanda Bukhari da Muslim ba su rawaito ba ko da ba a kan sharaɗin su. Kaga wannan hadisin yana daga cikin hadisan da suka fi kowanne ƙarfi, saboda Bukhari ya rawaito shi a cikin Bukhari, Sahih Bukhari, al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Sahih Muslim. Mun gane wannan da kyau? Wanda al-Imam Suyuti ya yi bayanin na a cikin Alfiya inda yake cewa fa shartu awwalin fa thanin thumma ma kana ala sharti fatan ghayrihima. Matsala ta biyu, bayani dangane da inda al-Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisi. Ya fitar da shi a wurare biyu. Ya kawo wannan hadisin a cikin Kitabu Zina. A Kitabu Zina ya kawo wannan hadisin. Za mu zo za mu ji wannan hadisin a nan gaba a can cikin Nasa'i a Kitabu Zina, matattaran da ce mana magana dangane da ado. Ana son mutum ya dinga ado, yana cin kwalliya sosai. Bayanan wani mai hikima yana cewa hasin siyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukram wa da'i at-takhashshuna fi thiyab tawadu'an fallahu ya'lamu ma tukinnu wa taktumu farasibu thawbuka la yaziduka rif'atan 'inda al-ilahi wa anta 'abdun mujrim wa jadidu thawbuka la yadurruka ba'da an takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yuhramu. Hasin thiyabaka mastata'ta, ka kyautata tufafinka matuƙar yadda zaka iya, fa innaha zainul rijali biha tu'azzu wa tukram, saboda wannan shine adam mazaje, da shine mazaje suke samun izza, da shine suke ake ainihin girman mazaje. Wa da'i takhashshuna fi thiyabi tawadu'an, ka bar ainihin sanya kaya wanda suke yagaggu, kayan da suke ba su da kyau, kayan da suke sun yi datti, saboda wai tawadu'u. Fallahu ya'lamu ma tukinnu wa taktumu, Allah ya san abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka, Allah ya san abin da ka ɓoye a cikin ranka. Fa yasibu thawbuka la yaziduka rif'atan. Kayanka wanda yake daga-daga, wanda ya lallace ka sa ya tsufa, wannan ba zai ƙara ma ɗaukaka a wurin Allah ba. Ba shi daga cikin abubuwan da yake ƙara ma bawa ɗaukakan a wurin Allah sa kaya tsofaffi ko hula tsohuwa ko takalmi tsofaffi ko ya zauna baya wanka, baya asuwaki, baya komai, ya bar kanshi butu-butu, ya ce shi ayyamin duniya saki uku. Wannan baya ƙara mutum tsoron Allah, baya ƙara mai daraja a wurin Allah. Wajadidu thawbuka la yaduruka ba'da an takhsha ilaha wa tattaqi ma yuqam. Sabon tufafinka kuma ba zai cutar da kai ba bayan kana jin tsoron Allah, kana kiyaye abin da Allah ya haramta. Mun gane? Al-Imam Nasa'i abin da yasa kawo kitabuz zina shine mun karanta a tarihin shi, mutum ne mai cin ado, mutum ne mai cin ado sosai, yana sa kaya sosai, yana cin ado. To ba wai shi ba, a tarihin malaman hadisi, malaman hadisi ba sa kazanta. In ka ga kazanta to daga wasu ne, wasu masu bauta ko wasu daga cikin malamai na wani ɓangaren ainihin fiqh ko wani bangarori, amma malaman hadisi ba sa kazanta, suna sa kaya ne masu kyau, masu ado. Al-Imam an-Nasa'i abin da ya sa malamin shi Al-Harith ibn Miskin ya kore shi ke lokacin da ya je ƙasar Misra, da ya je sai ya je da kaya masu kyau, irin kayan da manya-manyan mutane suke sawa, sarakuna da manya-manyan masu attajirai masu kuɗi. Da ya gan shi sai ya ɗauka wannan jasus ne, wannan CID ne na wannan gwamnatin, an turo shi ne don ya ji abin da malami yake faɗi ya kai masarkin wannan garin a zo a kama malam. Sai ya kore shi, shi kuma sai ya laɓe a bayan majalisin, duk abin da ana faɗa na hadisi sai ya dinga rubutawa. Al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ya kasance shi ma malami ne mai sa kayan ado. Al-Imam Ibn Hajar malamin hadisi ne wanda ya yi sharhin Sahih Bukhari da ya sa mishi Fathul Bari. Malamin hadisi ne, yana sa kayan ado, yana shiga sosai. In ka gan shi zaka ce gwamna ne ko zaka ce wani president ne of the nation, saboda kayan da yake sawa. Har wata hadisa ta taɓa faruwa, akwai hadisin da ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam inda Annabi yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ne kuma aljannar kafiri ne. Mun gane? Na'am. To sai ɗaya daga cikin mutanen ƙasar Misra a zamanin Ibn Hajar sai ya ga Ibn Hajar ya hau keken doki, yana da keken doki, yana da kuɗi, yana sa kaya masu kyau, yana ado. Sai ya tambaye shi ya ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, duniya kurkukun mumini ne kuma aljanna kafiri ne. Gashi kai kuma ka sa kaya masu ado, ka hau keken doki, ma'ana kamar yanzu a samu malami ya hau wata katuwar jeep tana nishi, ya sa kaya masu tsada yadda ainihin gwamnoni da shugabannin ƙasa ko fiye da yadda suke sawa. Sai ya tambayi Ibn Hajar, gashi kuma abin da Annabi ya faɗa, ina ma'anar wannan hadisin? Ko kila baka biyayya ne ga wannan hadisin, ya kamata a ce ka sa kaya ne masu tsufa, ka shigo ka kila ka hau jaki ko kuma an ganka a ƙasa. Sai Ibn Hajar ya ce a kai ne baka fahimci hadisin ba. A duniya sijinul mu'min, duniya kurkukun mumini ne, ma'ana duk wani daɗi da ni'ima da lagwada da holewa da mumini zai a gidan duniya, idan da ya san irin ni'imar da Allah maɗaukin sarki mai tattale a cikin aljanna, to zai gane cewa wannan daɗin da yake ciki azaba ne, kurkuku ne yake ciki. Saboda wancan ni'imar da lagwada da kayayyakin jin daɗi da holewa da Allah ya mai tattale a aljanna sun fi ainihin abin da yake ciki na ni'ima a duniya ninkin ba ninkin da hankali ma ba zai iya surantawa. Da haka duk daɗin da yake ciki to ainihin azaba yake ciki. Kamar mutum ne wanda yake cikin kurkuku, sai aka samu mutane uku suna cikin kurkuku. Mutumin farko yana da gata a kurkuku, ana ba shi abinci da kifi da nama, yana samun abincin safe, rana, dare, kuma wurin kwanciyar shi katifa ne mai kyau da bargo, amma kuma baya iya fita cikin kurkuku, kullum yana cikin wannan kurkuku. Shi kuma ɗayan baya samun abinci mai kyau, baya samun wurin kwana mai kyau, kuma dukkaninsu suna cikin wannan kurkuku. Shi wancan wanda baya samun abinci mai kyau, baya samun kaya mai kyau, shi yana da izinin ya fita kurkuku ko ya dawo, zai iya fita ko ya dawo, amma na farkon shi ba zai iya fita ba, kullum yana ciki, amma yana samun kayan jin daɗi da holewa. Kaga mumini da yake cikin duniya wanda baya iya ƙetare dokokin Allah, baya iya saba wa Allah dokokin sarki, yana ma Allah biyayya, Mun gane wannan da kyau? Kuma yana samun iya abin da yake samu na ni'ima da jin daɗi. Kaga kamar yana cikin kurkuku ne, ba zai iya fita ya fita ya saba wa Allah madaukakin sarki ba. Shi kuma kafirin da yake yana gani yana ya je ƙasa kaza, ya je wuri kaza, ya je wuri kaza, gashi dai a cikin kurkuku, amma kuma yana holewa, yana yin abin da yake so. To in ya san irin azabar da Allah madaukakin sarki mai tattali a gidan alkiyama, to zai gane cewa ainihin a nan aljanna yake, a nan aljanna yake. To shine Ibn Hajar ya ce wannan shine fassara da kuma ma'anar wannan hadisi. Kaga malaman hadisi suna cin kwalliya. Da haka in ka samu wadata, Alqur'ani ma ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. In kana da wadata, ainihin ana son ya bayyana a kanka, kakka zama ainihin kalko ko maƙwado. Ya zan kana da shi amma kana ɓoyewa, kai kana da wayo, kada mutane su ce ka samu kuɗi. Duk wannan huɗuban shedan ne. Akwai hadisi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya ce Allah madaukin sarki yana son idan ya bawa ni'ima ya ga tasirin wannan ni'imar akan wannan bawa. Allah yana son in ya ma ni'ima ya ga tasirin wannan ni'imar akan ka. Idan gidanka ya kamata a dinga cin abinci da farfesu, to wajibi ne ka dinga so farfesu ana ci, saboda ka nuna godiyarka ga Allah madaukakin sarki. Idan ka gode sai Allah ya ƙaro ma, amma kana ta wayo, kana koyewa, kana kaza, shikenan sai Allah madaukakin sarki ya baka da wayanka. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Da haka akwai kitabu zina wanda za mu zo za mu ainihin karanta shi a nan gaba insha Allah. Ya fitar da wannan hadisi a kitabu zina lamba hadisi na 5226, haka a kita a Sunan Kubra daga Ubaidullah ibn Sa'id. Mas'ala ta gaba, akwai manya-manyan malaman usul wanda suka fitar da ainihin wannan hadisin. Mun san ilimin hadisi akwai malaman usul, akwai malaman furu. Akwai malaman usul, akwai malaman furu. Malaman usul shine malaman da kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah, Nasa'i, Musnad na Imam Ahmad, Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, Musannaf na Abdurrazzaq, Musnad na Imam Shafi'i, Musnad na Abu Ya'la, Mu'jam na al-Imam Tabarani, as-Sagir da al-Awsat da al-Kabir, da duk littafan nan na ma'ani, littafan nan na su'alat. Duk wayannan su ne kutubul usul. Kutubul furu' kuma su ne littafan da aka tsakuro wayansu hadisai daga cikin wayannan manyan littafan sai aka rubuta, kamar Umdatul Ahkam, kamar Bulughul Maram. Mun gano wannan da kyau, kamar Riyadus Salihin, kamar Arba'un Hadith da Sab'una Hadisa, Khamsuna Hadisa da makamantansu. To akwai malaman da sun fitar da wannan hadisin, kamar Imam Muslim ya fitar da shi, kamar Imam Bukhari ya fitar da shi, kamar al-Imam Abu Awana a cikin littafin shi Al-Mustakhraj ala Sahihain, kamar al-Imam Al-Baihaqi Ahmad ibn Husayn Abu Bakr Al-Baihaqi shi ma ya fitar da shi a cikin Sunan Kubra, haka al-Imam Ahmad a cikin Musnad, haka al-Imam Malik a cikin ainihin Muwatta. Dangane da maganganun ma'abota ilimi game da ainihin cika gemu, al-Imam An-Nawawi, Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi yake cewa an samu saɓanin riwaya dangane da ainihin cika gemu. Akwai riwaya da ta zo da ufu, akwai riwaya da ta zo da ainihin waffirul luha. Waffirul luha, mun san a larabci za a iya cewa luha jam'in lihiya, za a iya cewa liha jam'in ainihin lihiya, da ainihin ana fada. To dangane da ainihin aske gemu da kuma barin gemu, malaman musulunci sun tafi kan cewa haramun ne aske gemu. Wannan ita ce fatawar al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, cewa haramun ne mutum ya aske ainihin gemun shi. Haka al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i shi ma tafi kan cewa haramun ne ainihin aske gemu. Haka ɗaya daga cikin malamin mazhabin al-Imam Alamatu Safarini shi ma fatawar shi kenan, haramun ne aske gemu. Al-Imam Malik ibn Anas yake cewa aske gemu aiki ne na 'yan daudu. Aske gemu ma'ana mazhabin Malikiya jama'a, mazhabi ne wanda yake da tsanani wajen riko da sunna, tsanani wajen riko da sunna. Duk in kana karanta fatoyi na wayannan malaman, in ka zo kan Malikiya sai ka ji sun fi tsanani wajen riko da ainihin sunna, ba sa yin sassauci. Yanzu yanzu a mazhabin Malikiya za a ce duk wanda ya datsa gashin bakinsa a kwantar da shi a mai bulala. Mun karanta wancan satin da ya gabata. Duk wanda Ma'ana duk wanda ya bar gashin bakin shi yayi tsawo, yayi yawa haka, yana ya datsewa har kwanaki 40 suka wuce, to in akwai alƙali wanda ya san mazhabin Malikiya zai sa a kamo shi, a kwantar da shi a mai bulala, sai ya je ya aske, sai ya je ya aske. To a mazhabin Malikiya kuma suka ce duk wanda yake aske gemu kuma aiki ne na 'yan daudu, aiki ne na 'yan daudu aske gemu. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa idan mace gemu ya fito mata, ina hukuncin macen da gemu ya fito mata? Shin za ta aske ko za ta bar shi? Idan ta aske ta yi daidai, ta aikata abin da yake ainihin suke ce mai mubah, mubah. Idan kuma ta bar shi kuma ba za a ce ta yi zunubi ba, ba za a ce ta yi laifi ba, amma abin da ya fi shine ta aske. Akwai matan da gemun zai fito musu da yawa, wannan abin da yake shine su aske shi. Akwai wanda zai fito musu sili ɗaya, gashi ɗaya ko biyu ko uku ya fito haka a daidai inda yake fitowa, wannan ta aske babu laifi. Idan kuma ainihin ta bar shi, ainihin babu laifi a kanta. Haka akwai gashin da yake fitowa a leɓen da yake ƙasa, akwai gashin da yake fitowa a leɓen da yake ƙasa na mata, wanda suna kiran shi ainihin sibal, sibal haka suke kiran shi. Wannan shi ma an so mace ta aske shi, an so mace ta aske shi. Mun gane wannan da kyau? Ma'ana shari'a ba ta son duk yadda za a yi maza su yi kama da mata ko ainihin mata su ainihin yi kama da maza. Shi yasa a wancan hadisin da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wajibi ne kowane musulmi ya asige mun shi idan ya wuce kwana 40, kwana 40. Kaga wannan yana nuni akan me? Yana nuni akan muhimmancin ainihin lokaci. Wannan hadisin kuma yana nuni akan muhimmancin lokaci da kuma yadda musulunci bai bar mutane kara zuba ba, komai sai da aka zo aka yi bayani. Idan za mu kalli darussan da Suratul Insan take karantarwa, za mu samu wannan fa'ida. Idan muka kalli darussan da Suratul Qadar, inna anzalna fi Lailatul Qadar wa ma adraka ma Lailatul Qadar, wannan sura ce wadda ta zo tana bayani akan kaddara da bayani akan Alqur'anin da Allah madaukin sarki ya saukar jumlatan wahida a daren ainihin Lailatul Qadar. To amma kuma in ka lura da darussa da saƙon da take karantarwa, ita kuma tana karantar da tsari ne, ya mutum zai tsara ainihin rayuwar shi, ya mutum zai planning komai ka ainihin tsara. Wannan abin da wannan sura take karantarwa kenan. In muka koma kuma Suratul Asr, wal asr innal insana lafi khusr, za mu ga kuma tana nuni akan muhimmancin lokaci, shi kuma muhimmancin lokaci a cikin ɗan adam. Hasali ma kowane ɗan adam yana cikin kamar wata irin da'ira ce wadda ta asara. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Kowane ɗan adam yana cikin da'ira ce ta asara. Wanda zai fita cikin wannan cycle din na asara shine wanda ya imani da Allah madaukakin sarki kuma ainihin ya aiki na gari. Shi yasa wani mai hikima yake cewa wa ara zamana safinatun tajri bina nahwa al-manuni wa la nara harakatu. Wa ara zamana safinatun tajri bina nahwa al-manuni wa la nara harakatu. Yace na ina kallon zamani, ina kallon lokaci a matsayin wani kwale-kwale ne wanda take ta tafiya da mu tana kai mu zuwa ga mutuwa. Ma'ana ka kaddara cewa duk mutanen da suke duniyar nan suna cikin wani kwale-kwale ne wanda ba sa iya ganin shi, shine kwale-kwalen lokaci, yana ta kai mu zuwa ga mutuwa. Mun gane wannan da kyau? Amma wala nara harakatu, ba ma ganin motsin kwale-kwale, ba ma ganin motsin kwale-kwale. Mun gane wannan da kyau? Shine wani mai hikima shi ma yake cewa hayatuka anfasun, hayatuka anfasun, rayuwarka numfashi ita ce ainihin rayuwarka. Fa kullama madat minka nafsun naqasta biha juz'a. Duk lokacin da aka samu kai numfashi ɗaya ka ja iska ka fitar, to wani ɓangare na rayuwarka ya samu tawaya, rayuwarka ta tafi, rayuwarka ta tafi. Yumituka ma yuhyika fi kulli sa'atin. Duk abin da yake rayar da kai, me yake rayar da kai yanzu? Numfashi. Kana numfashi, kana da rai, kana shakar, to shi wannan abin kuma shi zai kashe ka kuma. Wa yahduka hadin ma yuridu bika huzza. Za a samu wani wanda zai yana ta kora ka, yana ta kora ka zuwa ga ainihin ramin mutuwa, wanda ba za ka iya kai resisting ba, ba za ka iya ka ce ba za ka tafi ba. Kullum yana kora ka, kullum yana kora ka. Shi yasa daga cikin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya bayan Allah, sai Allah ya kaddara muna mantawa da mutuwa. Mantawa da mutuwa ita ma ni'ima ce. Dan al-Imam Abu Latahiya yake yana cewa Duk mutumin da ya zan kowane lokaci a rayuwar shi yana tunawa da mutuwa, to ba zai ji daɗin rayuwar duniya ba. Haka al-Imam Abu Atahiya yake cewa, ka kaddara a ce in ka zo za ka yi noma abinci ko za ka ci wani nama, sai ka tuna da kabari, sai ka tuna da mala'ikan mutuwa ya zo zai tafi da ranka, za ka ji daɗin wannan abincin? In ka zo za ka sha ruwa, in ka zo za ka yi fira, in ka zo kullum ka dinga tunawa da mutuwa. To shi yasa sai Allah ya sanya ɗan adam ya zama yana da mantuwa, amma mantuwan sai ta zama kashi biyu: akwai al-mahmuda, akwai al-mazmuma. Akwai al-mahmuda, akwai al-mazmuma. Akwai mantuwar da take abin yabo, wanda ainihin in mutum ya manta babu laifi. Akwai wanda take abin zargi, kamar mantuwan da dan adam yake samu dangane da wani musiba da bala'i da ya same shi. Wannan kaga abin yabo ne. Wata musiba ta same ka ko bala'i, abin da ake so shine kawai ka manta, ka manta. Mijin da matar shi ta rasu yake kuka, kuma shine gobe yake dariya kuma zai ƙara aure, kaga ya manta. Wanda yake da abokin da yake son shi, yake ƙaunar shi, bayan Allah ya mai rasuwa, shine kuma gobe zaka ga ya manta da shi ma, kamar bai taɓa yin aboki mai suna wani ba, kaga ya manta. Ka kaddara duk mutuwar da aka ma a duniya ba ka mantawa, kana tunawa, ya kace ganin rayuwarka ta zama? To almazmuma kuma shine wanda Qur'ani ya magana akai, wanda Qur'ani ya magana akai, wanda suke manta da Qur'ani da zikiri da ambatan Allah madaukin sarki, wanda Allah zai tada su ranar alkiyama matsayin makafi, wanda ba sa karanta alqur'ani, ba sa zikiri, ba sa ambatan Allah. Rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ayoyin mu sun zo ka manta da su, haka yau ma kai za a manta da kai. Kaga akwai mantuwa almazmuma kenan. Kaga irin wayannan mantuwa, mantawa da Allah da lahira da alkiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna da zikiri da ambatan Allah, duk wanda ya manta da wannan, to wannan yana yin mantuwan da ta kai shi zuwa ga azaba ne. To duk wannan Allah madaukakin sarki ya kaddara wannan ne dan ya zama me, dan ya zan rahma ga ainihin bayan Allah. Akwai ɓangaren da yake Mahmud, akwai ɓangaren da yake ainihin mazmum, wanda duk Qur'ani yana cike da wayannan abubuwa. Shi yasa yanzu abin da aka fi buƙata ba wai a mutane tafsiri ba, a yi ma mutane tadabburin ayoyin Alqur'ani, a karanto ayoyin Qur'ani, a gaya ma mutane bayanin saƙon da ayoyin suke ɗauke da shi, fa'idojin da za a iya tatsowa a iya samu a cikin ainihin wayannan ayoyin. Wannan shi zai sa imani ya zurfi a cikin ainihin bayan Allah madaukakin sarki. In ba haka ba, sai mu ga za a yi wata ɗaya ana azumi, ana tafsirin azumi, amma za ka ga tafsirin baya mutane tasiri. Akwai wani karatu da na ji na Malam Ahmad Bamba na Kano, da ya zo ana tambayin shi me yasa in yana tafsiri yake gudu, da ya ja aya kawai sai ya fasara, sai ya ci gaba da wa'azi kawai sai ya gaba. Me yasa baya kawo bayanai da bincike da abubuwa na malamai irin yadda wasu daga cikin malamai suke? Shine ya ce lokacin da suna jami'atul Islamiyya Madina, an ɗauke su an kai su wurin wani malami. Da aka kai su malamin, da yake jami'atul Islamiyya sukan ɗauki ɗalibai su kai su wurin malaman duniya ziyara. Akwai ku wurin wannan malamin, akai ku ga malaman duniya, ku tattauna da su, ku ga yadda suke rayuwa, ku samu fa'ida darussa. Da suka ga sai malamin da ya zo yana musu bayani, sai suka ji maganganun shi yana tasiri a cikin zuciyarsu. Duk abin da ya faɗa, yana faɗa yana shiga ne, yana faɗa yana shiga. Da suka gama sai suka tambaye shi me yasa in yana magana ainihin maganganun suke tasiri a ransu, me yasa in suna jin wasu karatukan shi lokacin da suke jami'a karatukan yake shiga ransu kuma ba sa iya mantawa. Sai ce abin da yasa shine galibi ko kun zo tafsiri sai ku koma kuna yin abubuwan da ba shine manufar Qur'anin ba, ba shine aka sauka da Qur'anin da shi ba. Sai ku ɗauko lirabi ku ce malaman Kufa sun yi saɓani, Basra sun yi saɓani, malamai kaza a larabci an ce kaza, mawaƙi kaza ce kaza. Daga nan sai ya zama saƙon da ake son mutane su tasirantu da shi ba shi ya tasirantu da shi. Amma lokacin da ya zama tadabburin ayoyin ake yi, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa litadhakkaru ulul albab. To daga nan sai ya zama ana amfana da ainihin ayoyin Alqur'ani da kuma saƙon da suke ainihin karantarwa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To wannan shine ainihin yayin da suka zo wanda al-Imam Muslim ya kawo su a al-Imam An-Nawawi ya kawo su a cikin sharhin da ya ma Sahih Muslim, Al-Minhaj fi sharh Sahih al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Yana jin za mu dakata a nan saboda yadda yanayin lokaci ya ja. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu zo mu bayani, ƙarasa bayanai dangane da yaya irin gemun Abubakarin yake, ya aka rawaito Abubakarin gemun shi yake, yaya gemun Umar yake, yaya gemun Uthman yake, yaya gemun Ali ibn Abi Talib yake. Sannan akwai malamai da musamman a wannan zamanin sun ware littafi bincike musamman, sun rubuta, sun samu littafin Ahkamul Lihya. Ahkamul Lihya sunan littafin kenan. Akwai littafi kuma Aljami'u li Ahkamil Lihya. Duk za mu zo mu ji wannan bayanin da hukuncin furfura da ake na zamani wanda matasa suke yi. Ka je amma furfura ta zamani, a ga gemun ka wani ɓangare yana da furfura, ko ya halatta? Da kuma ainihin canza yanayin gemu, kana da gashi wanda yake dunkulewa, sai ka je ka shafa wani man da gashin zai mimmike. Da za mu ji wa'innan bayanai insha Allah a karatun satin da zai zo insha Allah. Na a nan za mu tsaya da wannan muke cewa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.